أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. القائل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم. Mu ce alhamdulillah, mu ƙara ce alhamdulillah, mu ƙara ce alhamdulillah. Yau ma Allah ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka na karatun.
يا من له قلب لأوصافه سدي، خذوا بامتداد الهاشمي محمدي، عجائب ولا تنفك تبني وترسخ.
Na'am.
بنجم الهوى.
A malami ya ce binajmil hawa bil Mustafa sahha maulidi. Da yake Larabawa sun saba bayyanan kowane tauraro yana alamta wani abu. Idan tauraro ya bayyana, tauraron sama, a lokacin da ya fito ya yi ɗilo'i, to a daidai lokacin suna iya yin alfanu, suna iya yin shumanci. Sai su je, in tauraro kaza ya bayyana to kaza ne zai faru, in tauraro kaza ya bayyana to sai ce to bi najmil hawa, in ji Alfazazi, ya ce ni tauraron soyayya a lokacin da ya bayyana lokacin ne ingancin lokacin aihuwata. Wato bayyanan tauraron daidai lokacin jatuma ta haifi. Wato tauraron soyayyen manzon Allah sallallahu a lokacin da ya bayyana lokacin aka haife ni, sahha maulidi. Kaga ko ba mamaki a ga na ɗimauce, na jirkice, na yi fana'i cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فما زلت فيه زاوى المتجدد.
Fama ziltu fihi
زاوى.
Zahawan mutajaddidi. To ban gushe ba, tunda wannan tauraro aka haife ni, ban gushe ba ina cikin sa zahawan, ma'abocin soyayya, mutajaddidi, wanda kullun sabunta soyayya yake. Wato kullun soyayya cikin sabuntuwa take yi. Kar ka ɗauka tsohon soyayya tun ta je ta yau, kullum kamar yau na fara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ويا من له قلب لأوصافه سدي.
Ya ma'abocin zuciya wanda da siffofin Annabi sallallahu alaihi da aka faɗi ne zuciyar ita ma ta kamu da bege.
خذوا في امتداء الهاشمي محمد.
Ku zo wuri na. Man nan ya koma ma'anan man. Man ana itlaƙin sa kan mufradi, ana itlaƙin sa kan ismu jami. Tun da ya ce ku zu, to man ɗin nan ismu jami yana ishi. Wato cikin akwai lafazin man mufradi ne, akwai ma'anan man yana iya zama jami, shine jami. To ku zo ku karɓi, ku zo ku kama imtidahi, ku zo ku kama maza ku riƙe cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na'am.
نعم. عجائب لا تنفك تبني وترسخ.
Ajaiba, ku zo ku kama a cikin yabon annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku ga ajaiba, za ku ga abubuwan mamaki iri-iri, la tanfaku, eh?
لا تنفك تبني وترسخ.
La tanfaku.
تبني.
Tabni wa tarsaku, abubuwan mamaki suna da ginuwa, suna da tabbata.
مدائح لا تعب الحقيقة كلها، أرددها ما عشت لست أملها، مدين علينا في القيامة ظلها، خمائل من درس الجنان يظلها، جمال لسان في السماء مضمه. ودائع لا تعب الحقيقة كلها.
Mada'ihu jam'u madihati.
نعم.
Ismu jam'in ne, wato yabe yabensa, la ta'dil haqiqata, ba sa wuce gaskiya inda gaskiya ta shata na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata a nusus na Alqur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
كلها.
Kulluha, gaba ɗayanta.
أرددها ما عشت لست أملها.
Kuma wannan yabo fa yanzu na fara. Uraddiduha, na riƙa yi ina maimaitawa kenan. Ma ishtu, matukan ina da rai ina raye. Lastu amalluha, ba zan taɓa gundura ba daga maimaita yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda kai jiya, kai yau, kai shekaran jiya, kai kuma ai ka gundura ko? Yace wallahi ba na gundura. Lastu amalluha.
مدين علينا في القيامة سنها.
Madihun alaina fil qiyamati, wannan yabo fa har kiyama za mu je. Madidun alaina fil qiyamati zilluha, wato zillul mada'ihi, wato rumfa inuwa na wannan yabe yabe da muka yi, shi za a faɗaɗa a tsawaita mana filin kiyama, a ƙarƙashi za mu tsaya, ma'ana albarkacin yabon ne za mu shiga inuwar daren da ba wata inuwa sai ita, saboda albarkacin wannan yabo da muka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
خمائل من درس الجنان يظلها. خمائل من درس الجنان يظلها.
Khama'iluhu, wato bishiyoyi waɗanda suke da ganyaye suke tattare juna, kama'iluhu
من درس الجنان.
Wanda aka yi dashe, wato na gonaki na yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam.
يظلها.
Taqalluha, ruwan sama, taqalluha mene?
جمال لسان.
Yawwa, sai ya zama ruwan sama yana zuba. In an ce ɗalluha, ba zubar ruwa da yawa ba ne, yayyafi ne. Alƙur'ani ya ce fa illam yusba wabilun faqal. To yayyafin rusuwa suna zuba kan wannan bishiyoyi da muka faɗi, sai jumanu
لسان بالسماء
jumanu lisani, sai ya zama 'ya'yan gwalagwalai waɗanda suke fitowa daga harshe na yabo, jumanu lisani bis sana'i mudammak, wanda yake fitowa da yabo, kuma wanda yake yaban an lulluɓe shi da turare mai kamshi, mudammak.
هو القول بالحق الذي ليس ينكر، وماذا عسى لوصفه المرء يذكر، وقدر رسول الله أعلى وأكبر، خليل حبيب بالولاد مؤمر، جليل غيب في الشباب مشيع، هو القول بالحق الذي ليس ينكر.
Huwal qawlu, wannan zance na yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zance na gaskiya wanda laysa yunkaru, wanda ba a inkarin sa. Alqawlu allazi laysa yunkaru, haka ne, wanda ba a inkarin sa. Ba yadda za a yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wanda yabo da dai wani ya ce zai inkari, saboda sifofin sa da suka tabbata kitaban wa sunnatan wa ijma'an.
وماذا عسى من وصفه المرء يذكر.
To fa ma za a sami isfil mar'u yazkuru, wai a sifofin Annabi ma mai faɗa kan wanne zai faɗi, wanne zai bari, saboda abin da yawa, wanne zai ambata, wanne zai bari. Duk yadda ka kai da zance, yawunka zai ƙare, rayuwarka ma ta ƙare, ka je kabari akwai abin da baka iya faɗa ba na martabobi na matsayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقدر رسول الله أعلى وأكبر.
Saboda kadarin manzon Allah, wato darajarsa da isansa a wurin Allah a ala, Ya fi duk zancen mai zance, wa akbaru, ya fi girma ma duk wani zancen mai zance. Duk inda mai zance zai yanzu da an bar masoya su sifanta manzon Allah, duk yadda suka kai da fana'i, ba za su iya annabi ya ɗau ƙasa a Badar ya jefa su ce Allah ne ba, za su ji tsaron su zama mushrikai. Duk yadda masoyi ya kai da fana'i da narkiya da soyayya, ba zai ga annabi ya yi mubaya a ƙarƙashin bishiya da mutum 400,000 aka gama ce to jama'a Allah ne mubaya da yana ganin yanzu kulle kansa za iya zama arni, zai iya, zai ji kwarjini, ba zai iya ba. Amma da Allah ya faɗa ba, ai ka ji shiru ya zama tilawa, sai maimaita ake ana komawa, ba mai jin in ma baka haddace wurin ba kai ba a amma bai. To kaga kuwa wa qadru rasulillahi ala wa akbar.
خليل حبيب في الولاد مطهر.
Khalilun habibun Bil wiladi mutahharu.
في الولاد.
Khalilun, annabi shine ya da maqamul khilla, maqamul khilla da maqamul hubbi. Annabi Ibrahim ala nabina Muhammadin wa alayhi salatu wassalam khalil ne, bai da maqamin mahabba, maqamin kulla yake shi khalilul lahi ne, wata kaza Allah Ibrahim khalilan. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne habibullahi, ba mai musharaka da shi a wannan sifa. Ana khalilun kuma hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ma nafa'ani malu ahadin mislu ma nafa'ani malu Abi Bakr walau kuntu muttaqizan abanda annabi Muhammad fil wiladi mudahharu, a tsarkake zo bai buƙatar wanka. Annabi ke wanke ruwa, ba ruwa ke wanke annabi ba. Ko daga bayan ma da ya ba, in annabi ya wanka to wanke ruwa ya ba wanka ya ba, ruwan ne yawan ku wallahi ba annabi ba. A ana ji yan uwa? To shine bil wiladi mudahharu. Dukkan littattafan siya sun rawaito mana yadda sai da Amina alaiha salam ta ga albishirori da yawa tun ma kafin aiwa, tun watan Rajab da ta ɗau juna biyu da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Ta ga annabi Adam ya zo, bata san shi ba, ya ce masa shine annabi Adam Abul Bashar, yana mata albishir ta samu juna biyu da shugaban halitta. Ta ga annabawa da dama, ta ga Hawwa'u, ta ce mata ita ce uwar mutane gaba ɗaya, ta mata albishir. Ta ga Sarah uwar annabi Isaac matar annabi, ta mata albishir. Ta ga Hajar ummu Isma'il, ta mata albishir. Ta ga Asiyatu binti Muzahim matar Fir'auna, ta mata albishir. Ta ga Maryam binti Imrana uwar annabi Isa, ta mata albishir. Ta ga albishir da yawa. Kuma da ta tashi haifansa, duk abin da ake ji na laulayi a ɗaukan ciki, kama daga ɗaukan ciki har aihuwa, ba laulayi, ba wahala, ba zafin naƙuda. Kuma da ya zo sauka, ya sauka a mai tsarkinsa, ba buƙatar wanka. Sannan kuma a Sayyidina Abdulmuttalib ya ɗauke shi ya je zaga da shi ka bayar kamar suna Muhammad. Da haka yau in ka ji waɗansu suna inkarin wai ba ya fi annabi da waɗannan abubuwa ba. Don Allah ‘yan uwa, shin in ka ga Abuja an haifi annabi da wani abu mamaki zai yadda? To yau sai wani ce ya ƙi yadda, amma sunansa malami, shehin malami, malamin sunna. Ta ya za a yi kama da Abuja a canja musu masauki? A aƙidance suna tare wajen cewa annabi ba kowa ba ne, a'udhu billahi, ba wani abun mamaki a daren aihuwarsa. Abubuwan nan da ya ƙaryata kan Abu Jahl kan gaskatawa ya ko ƙaryatawa yan uwa. To masu ƙaryatawa biyu kuma ɗaya je wuta ɗaya je aljanna. Ana ganewa? Da haka a kiyaye baki, a kiyaye baki yan uwa, a kiyaye baki. Da an ce annabi, wallahi gara ka gaskata hadisin da bai inganta ba na faɗin falalansa saboda sonsa da girmama shi da kake a ranka, da ka ƙaryata wanda yake ya faɗi gaskiyan ka ce ƙarya ne. Saboda duk wanda ka na ƙaryata to dole ne akwai kana jin hamami na ƙin annabi a zuciyarsa, shi yasa ana ji yanwa, shi yasa har yake iya ƙaryatawa. To wannan kenan. Bil wuladi mutahhar.
جليل وهيب في الشباب مشيب.
Jalilun, annabi Mutum ne mai jalala, mai ɗaukaka a wurin Allah. Kuma ko ganinsa kai, mutum ne wanda yake da mazhar na jalala, na kwarjini, mahibun, mai haiba, mai kwarjini. Fi shababi mushayyahu, ko a ƙuruciya in ka gan shi mushayyahu, yana kama da shehunai masu na dattawa. Ga ƙuruciya, amma in ka gan shi a ƙuruciyan ma, kowa tun yana shekarunsa ƙanana, in ya ga yara na wasa suka ce, "Kai ba za ka zo mu wasa?" Sai ce, "Ana lam ukhlaq li hada." Shekara 5, 6 ba a ja shi wasa, sai ce, "Ni ba don wannan aka halicce ni ba." A ƙasar da gunki ake kifewa amma sujjada, amma shi yana da ɗagaya musu akwai fa abin da aka halicce shi domin sa. Ana ganewa? To kaga kuwa ai fi shababi mushayyakuna.
فخرنا به حقا على كل أمة، زلنا به في نعمة أي نعمة، مسافة إحسان ومدلوء رحمة، خزانة إلهام ومعدن حكمة، وما هو بالهدايات ينطق. فخرنا به حقا على كل أمة.
Mun yi wa sauran al'ummati alfahari da gaske da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma alfaharin ya kai mu. Fakarna bi faka ala kulli ummatin.
زلنا به في نعمة أي نعمة.
Mun shiga inuwa da ma'aiki alaihi sallallahu alaihi wasallama, zanna bi fi ni'matin ayya ni'matin, ni'ima, wato inuwa ta ni'ima, matuƙar ni'ima.
مسافة إحسان ومدلوء رحمة.
Masaratu.
إحسان ومدلوء رحمة.
Masaratu ihsanin, masafatu, masabatu, aha, masabatu ihsani.
ومدلوء رحمة.
Wato annabi, yadda Alqur'ani ta wajen janar baita masabatan linnasi wa amnan, yadda Ka'aba ta zama inda ake zuwa a sake dawowa, duk wanda ya ji hajji ya koma, wanda ya je umra ya koma, saba ya subu sauban masabatan. To haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam masabatu ihsani, wurin zuwa a je a dawo ne, wurin kyautatawa, ya kyautata ma ka dawo ya ƙara, ka sake dawowa ya ƙara. Masabatu ihsanin wa
ومدلوء رحمة.
Wa matli'u rahmatin ko matla'u rahmatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato wajen hudowar rahamar Allah. Lokacin da ya faɗa cikin Suratul Anbiya'i, yake kawo tarihin annabawa, in yi annabi ɗaya, biyu, uku, sai ya ce wa arakallahu fi rahmatina innahu minas salihin. In ya sake ambato su annabawa biyu, uku kaɗan, sai ya wa arakallahu fi rahmatina inna min in ya faɗi wani annabi da ce wa arakallahu shi kaɗai fi rahmatina innahu minas salihin. Muna ta jira wace rama ce mai girma haka ake ta tura annaba har yanzu bata ci gaba. Da ya je ƙarshen surar sai ya ce wala karkatamna fi zaburi min ba'di zikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun inna fi hadha la balagan liqaumin abidin wa ma arsalnaka ya rasulullah illa rahmatan lil alamin. Hakika mun riga mun rubuta a littattafan da suka gabata, Zaburar Annabi Dawuda, in an ce zabur, zabur har yanzu littafi, min badi zikri, bayan attaura. In an ce badi zikri anan attaura, mun rubuta a zabura bayan attaura ta rigata. Annal arda, cewa ƙasa a ƙarshen duniya bayan Allah na gargare Allah zai gadarwa. Wannan ya isa wa'azi ga mutanen da suke bautan Allah. Ya Rasulullah, ba mu aiko ka ba kwata-kwata face dan ka zama rahama ga dukkan abin da yake ba Allah ba. Shine alam, duk abin da ba Allah ba annabi rahama ne gare shi. Na matlu rahmatin na.
خزانة إلهام ومعدن حكمة.
Annabi taska, wato ma'adini ne, wato ajiya taska ne, khizanatu Ilhamin, na ilimin ilhama, ilimin da Allah yake bayarwa na koyi wanda ke saukarwa a zuci, fa alhama fujura wa taqwa.
إلهام. ومعدن حكمة.
Sannan ma'adini ne na hikimar Allah, duk inda ya furta baki zai magana sai ka ji hikima. Ya Aba Umair ma fa'ala Nughair, a haka fa ba mawaki bane, ba kuma waƙa yake ba. Ya Aba Umair ma fa'ala Nughair. Jama'a sai mamaki suke, Umair da Nughair. Nughair sunan tsuntsu ne, amma tsuntsu na da suna ba Nughair ba.
To annabi za Umar wani suna sai Nugair, saboda ya Aba Umair ma fa'ala Nugair. Anas dan Malik yana cewa yaro ne abokin mu ne. Ya saba in zo faɗin maki alaihi salatu wasallam da ɗan tsuntsu sai ki zuwa na wasa da shi. Wata ran zo ba tsuntsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aba Umair ma fa'ala Nugair. Abu Umar, yau ina tsuntsunka, ina tsuntsun ba zo da shi ba? Saboda kulawa da tausaya, kuma duk abin da zai faɗa sai kaga hikima. Alaihi salatu wassalam.
وبحر علوم في الهداية ينضح.
Kogi ne na ilmomi fil hidayati
ينضح.
Yandahu, kogi ne na ilmomi wanda ya cika ya batse, kuma wajen shiriya fesa shiriya ke ko ina.
شفيع الورى والكل بالخوف يرعب إلى الله يسعى في الجميع ويعبد. أتعرفه ذاك النبي محمد حليم لرسل الله في الحشر سيد تجيء بالدنيا
Wa ukra wa barzakhu.
ولا وكل بخبر.
Annabi ne ke ceton halitta yaushe? Ka san in kai ceto ran da kowa ke ceto, to ka zama irin kowa kenan. Ran da kai ceto, ran da mutum biyar kai ceto, to ka zama irin mutum biyar ɗin, ko 10 ko 20 ko 30. Amma yaushe ne annabi ke ceto? Shafi'ul wara wal kullu bil khawfi yar'udu. Rana ce da kowa, duk wanda ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, yadda kasanci da ke ƙara haka yake firgici ke cike da tsoro. Bil khawfi yar'udu, yadda ka san aradu, ka san aradu ne da ake arra'adu, arra'adu ne a bawo ta aradun Allah, in kifa barbare yana so ya rantsa ce aradun Allah. Arra'adu ana ji wa yusabbihu arra'adu bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yursilu sawa'iqa wal kullu bil khawfi yar'udu. Kowa yadda ka san kadawan cida haka yake. Qulu ma za ujibtum, wai da kuka je ma mun je duniya ba, ba mu ma san an tura mu duniya wajen wani ba. Firgici fa ya sa suna ganin su ma amsa wa Allah sun je duniya sun yi saboda kaman da'awa ne na musharaka da Allah ya ilimi. Ana gane wannan? Wai yanzu wai zuwan su duniya da ya zata kuma ya zama gaibu. Innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ka san gaibu, wai ka ji ba abin da aka yi a zahiri shi ma yanzu ya zama gaibu saboda firgici da Allah. Ka san tsoro ya kai tsoro. Shafi'ul wara wal kullu bil khawfi yarqudu. Kowanne a firgice yake yana kaduwa irin kaduwa na cida da tsoro.
إلى الله يسعى في الجميع ويحفظ.
Ilallahi yas'a fil jami wa yahfidu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke zuwa wurin Allah ya nemi ceto, yakan je fil jami a maimakon kowa da kowa, wa yahfidu yana kai kawo. Wato a lokacin da yadda hadisi shafa'a ya baya mana mu'mine za su firgita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana sayyidul awwalina wal akhirin. Wata rana an kawo masa abinci, da aka kawo masa akwai nama akuya, akwai naman sawun kafa akuya haka, yana son wannan nama. Tunda na karanta wannan hadisi shekara da yawa da suka gabata, Allah ya sa mun son cin nama akuya, musamman kafan da Annabi ya fi son ci sallallahu alaihi wasallam. Naman ganda ɗin nan kuma za ku yarda da ni yana da daɗi. Ana ganewa? Yawa. To da ya ɗauka alaihi salatu wasallam ya gatsa nama na hasha rasulullahi, wani riwaya na hasa, in na hasa ne ya sha roman ya ajiye bai gatsa ba, in na hasha ne ya gatsa naman sai ya ajiye. Sai ya ce musu ana sayyidul awwalina wal akhirin yawmal qiyamah, ni ne shugaban mutan farko da na ƙarshe a filin kiyama. Suka yi shiru, yana na take muku dan bayani ba. Yace musu to ran nan za a taru mumine su je su bayan tsayuwa yayi tsayuwa an daɗe, mumine su je a taru a ji a roƙi annabi Adam. Ya Adam, anta allazi khalaqaka Allahu bi yadihi wa nafaka fika min ruhi wa asjada laka al mala'ika ishfa lana. Adamu, kai ne wanda Allah ke gaya mana lima khalaqtu bi yadayya wa nafaktu fi min ruhi. Sannan ce fa idza fa qawluhu sajina wa asjada laka al mala'ika, sama da kusa sujada, ka zo ka cece mu. Sai ce inna rabbi ghadiba al yawma ghadaban Lam yaghdab mislahu qat. Bari na fi da bai taɓa yin wannan ba zai ƙara maka tafi wajen Nuhu. A ji amar kirari shi ma ya ce ya faɗi irin Adamu ya ce shi ma ba zai iya ba. Adamu ya ce ya tuna da itace yadda ya ce. Annabi Nuhu ya tuna cewa ya yi addu'ar tufana. Annabi Ibrahim an je wurin sa ce ku je wajen Ibrahim a je kai ne Khalilullahi, ya ce saboda ya yi tawili har guda uku yana jin tsoro kar a ɗauko magana inni saqim, cewa hiya ukhti, matarsa Sarah da ya ce yar uwata ce, da kuma cewa fa'alahu kabiru hadha lokacin da ya rusa gumaka. Ku je wajen Annabi Musa, a je amar kirari ya ce shi ma yana jin tsoro yau kar ya je a ce ya yi addu'a wa Karuna ko kuma ya bige kibɗi Misra cikin kuskure ya kashe shi. Ku je wajen Annabi Isa, in an ce kar ku ba da lokaci, ku je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa to ran nan kan wato ranan ƙarshe ne, ranan kiyama, ranan bayyana matsayi ne. Allah bai ba shi ma daman ya mana yadda yake mana a duniya, ya ce mana la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta ko la tufaddiluni ala Musa ibn Imrana. Ana ji sai ce ana laha, ana laha, yau sai ni. Yace sai in je sai in kife ne sujada, ina sujjadan ne Allah zai mun wahayi addu'ar da zan yi saboda tsadarta yanzu ma ban san ta ba. A lokacin za a mun wahayinta, an fa ɗauki saman da ƙasai, an naɗe sammai, an naɗe ƙasai, wal ardu jami'an qabdatu yawmal qiyamati summat maqwiyatun bi yamini, bi yaminir Rahman, wakilta yadayhi yaminun. Ana ji suna fa danke a dankewan Allah, amma wai an sallami Jibril don wahayi ya kare, amma wahayi tsakanin Allah da masoyinsa Annabi Muhammad bai kare ba sallallahu, har a filin kiyama karatu ake. An fa sallami Jibril, an sallami ai ma'aika, an naɗa sammai, an ce kowa ya zo yanzu kan ta kare, amma karatu har filin kiyama wahayi yake karɓa na ilimi. Ku duba wannan fa, ka san wannan ba mu aka ba, an ba shi ya isar mana ba ne, ya karanta a wurin ne a cece mu. Fa ahmaduhu bi mahamida, sai in masa godiya da wasu godiya da ba taɓa masa ba. To sai ya mun izini ya ce mun saltu ba ishfa shaffa. To sai ya ce to wal kullu bil khawfi
أتعرف ذاك النبي محمد؟
To kai dan uwa abokin magana, ka san darajar wannan annabi kuwa wancaninka? Ka san girma da martaba? Ko kana cikin wanda Qur'ani ke tafiya am lam ya'rifu rasulahum wa hum lahu munkiruna, wayanda ba su san annabinsu ba har yanzu maganar da ake ciki suna inkarin martabobinsa. Alqur'ani suratul mu'minuna dan ya san za a tashi alkiyama su ba su daina inkari ba, kuma suna da musulunci. Am lam ya'rifu rasulahum wa hum lahu munkiruna, shin ko dai ba su san manzon su ba ne har maganar da ake ta yi ɗin nan yanzu haka? Suna ana qa'iduhum iza wafadu, ba ta mutum wafada in baka abin hawa yake ba, kuma in ba runduna ce mai na masu daraja ba, ba ta musu wafdu. Yawma yashiru muttaqina ila ramani wafdan wa nasuqul mujrima ila jahannama. Wa ana khatibuhum iza sakat, ni ke tashi na yi magana a filin kiyama in annaba suka gaza. Ba ni iya Allah magana a ran nan sai ni in sun yi shiru. Wa ana mubashiruhum iza ya'isu, in sun shiga yanayi na yasu kaman cewa suna ganin abin nan ba zai kai yiwu ba, to ni ne zan musu albish abin fa zai kai yiwu, ceton nan zai samu. Sallallahu alaihi wasallam khatibul rusulillahi
الحشر سيده.
Fil hashi a filin kiyama sayyidu, kuma shi shugaba ne a wurin. Dan ran nan sai kowa ya gode masa, asa an yi masa rabbuka maqaman mahmuda alayka salatu wassalam. Yana cewa Adamu faman dunahu tata liwa'i yawmal qiyamati wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhra. Adamu da duk abin da ya haifa ƙarƙashin tuta ta suke filin kiyama, a ran nan tutar godiya tana hannuna. Al-maqamul Mahmud. Dan haka a kadibul rusulai fil hashri a filin kiyama sayyidu shi shugaba ne. Annabi ta tihu bi duniya tana alfahari ya taka ta ya sauko inda take. A nan aka haife shi ne ya girma. Wa ukra kiyama tana alfahari da shi, shine fiyayyen wanda ya taka filin kiyama.
Wa barzakhu, yanzu maganar da muke da yake kwance a barzakhu alfahari nake cewa ta wuce duniya daraja, ta wuce lahira daraja, domin inda take nan annabi yake kwance. Wa barzakhu, na'am.
حسام مغاير ليس شيء يرده، وشخص معاير في القلب يرده، وبار عطاء ليس للبحر رده، حرم بهذا البيت فأبت بيته بغير عدنا سيقول حين ينقه، حسام مغاير ليس شيء يرده.
Husamu muda'in laysa shay'un yarudduhu. Annabi takobi ne na gaya wa jini na wuce. Muda'in laysa shay'un yarudduhu. Takobi ne da ke wucewa ya zarce, ba abin da ke maido shi in ya miƙa. Wato duk inda ya sa a gaba, alaihi salatu wassalam, yana ce nusurtu birrobi masirata shahari. Allah ya bani taimako da jefa tsoro a zuciyar maƙiyana gurgurun tafiyan wata guda. In tsakanin da maƙiyana tafiya ya kai wata guda, to ya jirkice ya rikice kenan kan da su. A duniyar yau da annabi na nan ba zai yaƙi da kowa ba. Daga inda yake ya ci kona, dan ba inda yau za ka nufa a duniya ka kwana 30 baka je ba. Ko kewaye ƙwallon duniya za ka yi ka dawo nan inda nake zaune. Bayan ka tafi ka kewaye ƙwallon, ba haka kwana 15 ba ma za ka dawo. Sai dai ba a iya kirda da kyan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za a yi ka gan shi baka ji ka kamu da sonsa ba, ko baka san shi ba, dole ka kamu da sonsa alaihi salatu wasallam. Shi yasa sahabbai har suka bar duniya ba su daina zaman makoki ba, ba su daina kukan rashin annabi ba, ba su daina jajantawa kansu ba, ba su daina cin an ɗanɗana musu daɗi an karɓe ba, alaihi salatu wassalam.
وبحر أنام ليس للبحر مده.
Annabi kogi ne na kyauta, laysa lil bahri madduhu, ba kogin da ya kai annabi malle na kyauta, ba kogin da zai zubar da ruwa ya bayar da yawa, amma ya ba da madadi biya na ruwa kamar yadda kogin manzo Allah zai bayar ba shi. Saboda in ka tara kogunan duniya duka, Qur'ani ya ga mana walau annama fil ardi min shajarin aqlamun wal bahru yamuddu min ba'di sab'ati abhur ma nafidat kalimatullah inna Allah azizun hakim. Da zaka tattara dukkan abin da yake kama da gamba ko bishiya ko itace ko kara, ka mai da shi ka fere kai alƙalami da shi. Ka tattara dukkan kogunan duniya ka mai da su kogi ɗaya, dukkan kogina, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, waye waye, ka tattara su duka ka mai da su kogi ɗaya. Ka ninka ka ƙaro masu wannan kogin madadi irinsa guda bakwai. Ya muddu min ba'di sab'atu abhurin, dan ka rubuta ayoyin Allah, ma'ana ka rubuta Alƙur'ani, ma'ana ka fassara abin da Allah ya faɗa na Alƙur'ani, to wannan za ta ƙare, alƙalman su ƙare, maka kalmomin Allah ba su ƙare ba. Su wa kalmomin Allah na an ce kana khuluqu alquran, ashe duk abin da kake rubuta ta wannan ta ƙare da takardun na, ashe halayen sa kake rubuta. Kaga ko ai laysa lil bari maddu.
خرم بهذا الغيب دعوة منه.
Na.
خرم بهذا الغيب دعوة منه.
Wato khidammun kogi ne wanda yake cikakke, wanda yake ya cika ya batse, yana ba da kyauta, kuma biharul gaibi da'aban tumidduhu, wato koguna na gaibu na Allah na ilmominsa ba su gushe ba ko da ɗai ko minti ɗaya, kullum cikin madadi suke ba. Ma'ana ilimin Allah kullum madadi yake ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
يدفع الناس القلوب وينكه.
Annabi yana yi ɗahiru adnasal qulub, yana tsarkake daudodi na zukata.
وينكه. وينكه.
Wa yanqahu, sannan yana naƙahi, wato yana tacewa, yana cire duk abin da bai da kyau ya ware shi daban.
أعلى الله الغنائم وحده وخيره فاختار أنكر وحده وبالجند من أهل
السماء أمده.
ختام لسان الله وتبعده.
بشرائع كل الشرائع تنسخ. أحل له الله الغنائم وحده.
Ahalla lahu Allahu al-ghanaima wa da shi kadai ne a annaba Allah ya halatta wa ganima. Kafin shi, in annabi ya je jihadi, in aka samu ganima, sai a zo kan wani fili a samu wata fa'a, wata dutse, sai a ɗaura ganima duka a kai. Sai su ce, Allah, ga abin da muka samu na ganima mun kawo don ka karɓa. In ya karɓa, to ya karɓi ibadarsu na jihadi kuma ya karɓi ganimar kenan. To a ƙa'ida in an samu wani ya sille ko da taguwa ɗaya ko wata tagiya ko takalmi ya ɓoye a cikin ganimar, to Allah ba zai karɓi ganimar ba. Kuma alaman karɓa shine wuta ta sako daga sama sai ta cinye ganimar, shine Allah ya karɓa. To in aka zauna aka jira wutan bata sako, sai annabi ya ce, to jama'a, da Allah wanda ya san ya ɓoye wani abu ya fitar. Tunda kaga wuta bata sauko ba, alaman wani ya ci amanan Allah. A cikin kayan na akwai abin da wani ɗauka ya ɓoye. To in ba an yaka an fitar da wuta ba ta sauko ba. Don wuta ta sauko sai ta cinye, daga annabin har al'ummar ba su da rabon komai ciki. Su dai an karɓa, to Allah ya karɓa musu. Annabi kaɗai, don Allah ya girmama shi ya rabanta shi daban da annaba ya fifita shi. Shi kaɗai Allah ya halatta wa ganima. Ahalla lahu Allahu ganaima wahdahu. Shi kaɗai ne Allah ya halatta masa ganima alayhi salatu wassalam. Yana ci abubuwan da Allah ya fifita shi da shi. Fuddiltu bi sab'in, a ciki akwai wa ahalla wa hullat liyal ghanaim walan tuhalla li nabiyyin qabli aw kama qala ma zamana. An halatta mun ganima, ba halatta wani annabi kafin ni ba, alayhi salatu wassalam. Sannan fa khayyarahu, Allah ya bashi zabi, faktara an kana abdahu. Allah ya bashi zabi. Yaushe aka yi? Jibrilu alayhi salam takanas Allah ya aiko da wani mala'ikan daban da bai taɓa zuwa ba, bai taɓa zuwa ba sai rana. Sai mala'ikan ce, ya Rasulullahi, Allah ya aiko ni in tambaye ka zaki, kana so ka zama annabi basarake mai mulkin duniya da dukiyarta da komai kamar Sulaiman, ko annabi mai arziki mai dukiya da yawa kamar Annabi Ibrahim, ko ya kake so? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dubi Jibrilu kamar yana da Jibrilu ya masa ka irin halinkan nan dai shi zaka nuna. Sai ya ce, to ni na zaɓi in zama bawan Allah, in rayu yau in samu in ci, gobe in rasa. Ran da na ci in gode mar, ran da na rasa na yi haƙuri. Wannan na zaɓa shine fa khayyarahu faktara an kana abdahu. Allah ya bashi zaɓi, sai ya zaɓi ya zama bawan Allah, ba basarake ba. Ba sunan da annabi yake so a kira shi kamar Abdullahi alayhi salatu wassalam.
وبالجند من أهل السماء
Wa bil jundi min ahli samai amaddahu. Ya fita jihadi ko in Allah ya tashi bashi sojoji, kowa in annabi ne, in kafirai suka mata taurin kai, in Allah ya tashi hukunta kafiran, yakan turo annabi uku, yakan turo mala'iku uku ko mala'iku bakwai ko biyar, ko ba sa wuce wannan ɗan tsakanin, su zo ko su yi tsawa ko su ɗaga garin su kife a mutu, ko mala'ika ɗaya ma yi tsawa su mutu. Amma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kafiran Makka suka zo su yaƙe shi a Badar, su mutum 1,000. Allah ya bi kowa sanin adadin, kamar Allah ya tambaya, wai arnan nan kan su nawa ne? Su 1,000 ne, 1,000 ko? To tun da 1,000 ne, anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdafi. Ga mala'iku 1,000 daidai adadin arna 1,000. Wato kowane mala'ika ɗaya ce bi arni ɗaya fa. Ai kaga sai da tambaya ina zai kashe, tun da ɗaya ke kashe su duka. A imana ɗaya zai kashe su duka da tsawa. To tun da aka ce ya ce shi, ai sai inda aka sauke shi. Wa bil jin min ahli samai amaddahu anni mumiddukum amaddahu din kenan bi alfin min al malaikati murdafi. Haka Allah ya sauke su. Kuma ba ordinary mala'iku ba, Jibrilu da ke kawo ya kace, yau kai ma ka daura rawani, ka ɗauki kuɗi ka sauka. Yau abin da yi ina Israfilu, Mai hura ƙau a mutu ya ce gani labbaik, aka ce ajiye ƙahon, karɓi takobi, yau ka sauka. Ke ban ya hura ko ya mutu ma an huta, shikenan an dawo ma sai a yi ina abin dura. Ana ji ko? Yawwa. To da haka mala'iku 1000 nan da aka ba su takubba suka sauko, su ba su gama abin dukan ba wurin. Dalili kuwa, ɗan adam bai sai kara da su ba. Da haka suna tsaye sai da Allah ya gada musu ina ake duka a jikin mutum inda takobi ne, dan su ba su ga abin dukan ba. Iz yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum fathabbitu allazina amanu. Sauriki fi qulubil ladzina kafaru fadribu fawqa al a'naqi. Ana ji? Sai da aka gwada musu ga inda za su daga. Wadribu minhum kullu banan, ku daki wuya, ku daki yan yatsun su, ya isa. Ba dan haka ba, in an bar mala'ika da iya ƙarfinsa na malakaniya ya daga takobi ya daka, to wallahi inda ƙarfin yadda ke kasa mara na alƙiyama ta tsaya. To da ƙarfinsa ya kai duk wanda ke raye da ya mutu. Amma sai shine wa bil jundi min ahli samai amaddahu.
ختام نظام الإسلام النبوة بعده.
Kitamu nizami shine cikamakin tsari na annaba.